Taba sigari na cikin makiya zaman lafiyar jikinmu. Me yasa rabuwa da hayaƙi ke da wuya? Wani roman daɗi 'yan hayaƙi ke kwasa idan suka yi hannun riga da taba? Ga wannan. Illar farko a haƙora, wata baƙar annoba da ke mamaye haƙoran 'yan taba, abinda kuma sannu-sannu ke kawo mutuwar haƙora. Yawan zuƙar taba na sanya daina jin ƙanshi ko wari ga mashaya, baya ga cututtukan huhu kala-kala da mashaya taba ke cikin haɗarin kamuwa da su. A ƙasa da sakan 10 na fara busa sigari, wani sinadari mai suna nicotine ke tattaki zuwa kwakwalwan ɗan taba, abin da ke zuga ƙwaƙwalwa ta sako wasu sinadarai da suke haɗuwa su ba da shauƙi ga mashayi. Wannan shauƙin ke cusa soyayya tsakanin mashayi da taba, sabon da ke jefa mashayi wahalar rabuwa da ita. Wannan nicotine ɗin kuma ke shiga hanyar tafiyar jini, inda za su yi ta neman laku-laku su haɗa gosulo. A ƙarshe zuciya ta buga ko a samu shanyewar jiki. Shan taba na ɓata ganin idanu, yana rage ƙarfin ƙashi, matsalar ɗaukan ciki ga mata da rage ƙarfin maza. Akwai dai gwaggwabar ganima ga waɗanda suka yi tawaye da hayaƙin taba. Misali, kwana ɗaya da daina busa hayaƙi, barazanar ciwon zuciya na raguwa. Bayan kwana 2 kuma kafofin jin ƙanshi ko wari ke fara farfaɗowa. Zuwa wata guda, huhu za su fara dawowa hayyacinsu. A bikin cika shekara guda da rabuwa da alƙaƙai, hanyoyin jini sun samu tsarki. Sannan a hankali kuma komai zai koma kamar ba a yi ba. Ba wanda ya isa ya ce rabuwa da masoyi da daɗi, to rabuwar masoya ya fi sauƙi akan rabuwa da taba sigari. Sai dai zamani ya zo da hanyoyin daina busa sigari cikin sauƙi, nan kuma sai a tuntuɓi masana, domin namu bai wuce shafi malera ba. Sai dai zama da waɗanda ba sa busawa, neman shawara, mai da hankali a motsa jiki na iya zama lakanin mantau. Cefano jiya a girkin yau shi ke ba da ƙarfin shiga gobe. Bari na ja ku mu shiga cefanen jiya a Kano. Kar ku damu, akwai shayin hana wahala, ko da yake masana sun ce hana wahala sai Allah. To mu je dai zuwa. Banda mamaki da nishaɗi da ake samu, tarihi fitila ce da ke haska inda aka dosa a rayuwa. Tarihi ya nuna kowace kabila da abin da ta gada, kuma haɗuwar kabilu a wuri ɗaya ke bunƙasa gari ta gawurta a idon duniya. A Najeriya, garin Kano na cikin garuruwan da suka yi cikar kwari da gambizar kabilu, kowanne cikin shuhura bisa sana'arsa ta gado. Wannan shi yasa ake wa Kano da taken tumbin giwa ko ƙwaryar ƙira. Domin a Kano ba kabilun da ke cikin Najeriya ba kawai, hatta kabilun da ke wajenta za ka tarar da su aka kafa mafi yawan anguwannin cikin badala. Misali, mutanen Mali su suka kafa unguwar Sheshe, unguwar Soron Ɗinki kuma mutanen Sudan suka kafa ta, ita kuwa a Yagi ta Yarbawa ce asalinta, sannan Tudun Nufawa jama'ar Bidda da ke jihar Niger suka samar da ita.
Bani tamburan 'yan birni da kare da bare babare, bani tamburan 'yan birni da kare da bare babare.
Masu fargaban magana cikin jama'a da masu ganin ba su iyawa ko masu tunanin ba a yabawa, lokacin tsige tsoron jawabi ya iso gare ku. Ko cikin shiri ko a rashin zato, kuna iya gabatar da jawabin gamsar da kowane irin taron jama'a domin zama na gwanaye a gaban dubu ko ƙwayannin mutane. ESA Hub ta shirya shirin shirya ku domin zama masu gaba gadi a kowane irin taron al'umma. Shirin da Hafsat Adahama ta saba gabatarwa, wannan karo ya fashe zuwa kwal biyu, ɓangaren gaba da gaba da zai gudana nan gaba kaɗan a Kano, da kuma ɓangaren koya daga gida wadda kowa na iya shiga tsari daga ko'ina a cikin duniya. Magana dai aka ce jari ce, don haka ku nemi naku a shafin Hafsat Adahama na Facebook ko Instagram a wannan shafin nata, ko ma ta WhatsApp a wannan lamba. Ko da nawa ka zo, akwai irin naka a kantin Kwari na Kano, dandalin nema cikin sauƙin kai da farashi, musamman a yagwamawa masu gwama kwaliti da arhan ɗauka. Kowa ya shigo ya darje, ya gwada, ya biya ta cash ko ta asusun banki. Ya gwamawa masu adashin lefe har da mai dogon zango. Muna maraba da ku a kantin Kwari, Gandujiya Block, daura da First Bank. Muna ma iya kulla alaka da ku ta wannan lamba. Iya labaran namu na yau kenan, shayi ya kusa karewa, don haka na yi ta nan.